Littafin Gidan Solo kashi na 20. Wayyo Allah daɗi antina, ina matuƙar farin ciki da shigowarki addinin gaskiya, addini mai ɗauke da adalci da ƙaunar juna, addinin salihan bayin Allah, addinin zaman lafiya da kwanciyar hankali, addinin da babu bare a cikinsa, addinin da ke fidda mu daga cikin duhu ya maida mu cikin haske. Alhamdulillah ala kulli halin. Anti maraba maraba antina. Yanzu menene sabon sunan tata antin namu? Allah sarki. Wanda ya gabata a nan muka dakata. Na gode sosai. Ta tambaya tana kallon ta cike da so, cike da so. Kallon Sheikh Isran Ifu ta yi yana murmushi, kana ta ce, ya sunana Sheikh? Ido ya ɗan waro kana ya ce, ni kuma rufa min asiri. Ni da ko gani na ma Laila bata yi ba, za ki tambaye ni suna? La, I'm very sorry ya Sheikh, wallahi ɗaukin anti ne ya sa ban ma ganka ba. Ta faɗa tana dariya. Ita ko Ifu cewa ta yi, to na ji, yanzu dai da wani suna za ku dinga kirana? Habibatu, my special wife, daga yau sunanki Habibatu. Wow, anti Habibatu, suna mai daɗi. Allah ya dawwamar da mu cikin musulunci kuma ya sa mu mutu muna cikinsa. Amin amin ya Allah. Suka amsa tare kana Sheikh Isran ya miƙe ya fice daga gidan. Su kuwa suka zauna suna fira jefi-jefi kafin suka miƙe suka shiga kicin a tare da zimmar idan sun gama aiki Laila ta koyar da ita wasu abubuwan da dole sai ta san su saboda maganar tafiyar da addini. Wannan kenan. Su Ladiyo kiran wayar Alhaji Safiyan suka yi. Bayan ya ɗaga suka gaida shi cikin girmamawa tamkar wani abun arziki. Alhaji, na tura ma saƙo a WhatsApp, ka duba please. Saƙo kuma na me? No, ka duba kawai. Tana gama faɗar hakan ta yanke wayar. Shi kuwa Alhaji Safiyan da mamaki ya buɗe datarsa yana jiran text su gama shigowa ya duba na yarinyar da ta kira shi. Aiko suna gama shigowa ya buɗe saƙon nata, bidiyo ya gani. Haka ya sa ya yi playing ɗin bidiyon. Wani irin waro ido ya yi, gabansa na mugun faɗuwa har da ƙara murza idonsa ya yi domin ya tabbatar da abin da yake gani. Tabbas ‘yarshi ce Sumayya, ita ce cikin ƙartai suna cakuɗan jikinta tana kuka. Duk abin da suka yi mata, duk abin da suka yi wa wannan budurwan sai da ya gani tamkar a gabansa suke yi. Cikin tashin hankali da matsanancin ɓacin rai yake kiran numban da aka kira shi da shi. Refa na ganin kiran shi ta ce yawwa. Kafin ta ɗaga ya ce, ke wace ce? Ke wace irin daƙiƙiyar yarinya ce mahaukaciya don ubanki? A ina kika samu Sumayya har kika yi mata wannan ɗanyen aikin? Tukunna ma kin san waye ni kuwa? ‘Yata za ki yi wa wannan cin zarafin kuma har ki turo min hotuna? Lalle kin isa, ni kuwa zan nuna miki ko ni waye. Relax Alhaji Safiyan, relax mana, me abin sauri haka har da ɗaukar zafi? Ai ni ce ya dace na san ko kai ɗin waye ba domin na riga da na san ka ai. Kai ne a yanzu ya dace ka san ko ni wane ne, amma tunda ba ka son hakan ba komai. Ka je ka yi duk abin da za ka yi, sha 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 kawai. Ganin haka amma kafin nan za ka tsinci bidiyon wannan 'yar taka a media. Kaga kenan yadda kake yi wa 'ya'yan wasu, gashi nan an yi wa taka har da rabon bidiyo ta yadda duniya za ta shaida abubuwan. Tana gama faɗar hakan ta yanke wayar. Cikin tashin hankali Alhaji Safwan ke faɗar, hello hello hello, kar ki soma wallahi, hello hello, wace ce ke, hello? Amma ina tuni ta yanke wayar. Kuma kiranta ya yi amma ta katse shi ta ɓata rai. Haka ya ƙara kiranta ta ɗaga still sai da ya mata kusan ƙira shida kafin ta ɗaga. Cikin iskanci take faɗar, kaga Alhaji, ka fa daina damuna. Kai da kake shirin ɗaukar mataki, me abin damuwa har haka kana neman fasa min dodon kunne da ƙarar waya? Kin ga dan Allah, dan Allah ki dakata, ina so na san ko ke wace ce. Me tsakaninki da Sumayya haka? Me ta yi miki? Ba abin da ta yi mini Alhaji, duk abin da muka yi mata.
Kai ne ka ja mata. Ni kuma me na yi muku? Me na taɓa yi muku? Na taɓa wata alaƙa ne da ku? Idan ma na taɓa, ai da son ranki na yi alaƙa da ke, domin ban taɓa yi wa 'yar kowa dole ba, ya faɗa kamar zai yi kuka. Hmm, Alhaji kenan, baka taɓa yi wa 'yar kowa dole ba, amma kana ƙoƙarin yi a yanzu, kuma wadda kake ƙoƙarin yi wa dolen matar wani ce. Idan ka manta ne bara na tuna maka, yarinyar da ka gani a gidan Solo wanda kuke jayayya kai da Alhaji Tasi, kun dage akan sai kun mallake ta ko ta halin yaya ne, ya sa kuke bibiyan rayuwarta, shi ya sa kuka biya mai gidan rawar maƙudan kuɗaɗe akan ya danƙa muku ita a hannunku. To bara ka ji in gaya maka, wannan bidiyon da muka yi wa 'yarka wannan gargaɗi ne tashin farko muka maka. Idan ka ji ka gyara ya rage naka, idan kuma baka ji ka gyara ba to duk abin da muka yi maka kai ne ka nema. Wannan yarinyan ba to a gaba bidiyon six ɗin 'yarka zan tura maka, kuma kafin ka gani duniya ta riga ta fara gani. Tana faɗar hakan ta yanke wayar. Idan kunne ya ji jiki ya tsira. Cikin rawar murya Alhaji Safiyan yake faɗar, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi Allah na daina kuma na janye daga yanzu, wallahi yanzu zan kira shi. Dan Allah kar ku yi wa yarinyar nan komai. Dan Allah, dan Allah ba wanda zai ƙara bibiyar ta. Ku taimaka ku sake min 'yata. Ya faɗa hankalin shi a mugun tashe. Ba mu da damuwa da 'yarka Alhaji. Zancen dainawa kuma wannan matsalar ka ce, ka daina ko kar ka daina za ka yi abin da ya yi maka daɗi ne. Mu ma kuma haka za mu yi tamu. Daga hakan ya yanke wayar. Su kuma suka yanke suma ta gefensu suna dariyar cin nasara. Ƙarasa shiga station ɗin suka yi, domin dama a bakin ƙofar police station suke. Bayan sun gabatar da kansu ne ga kuma sun bayan sun gabatar da kansu ne daga kuma gun wanda suka zo. Haka aka yi wa musu iso har zuwa gun DPO. Dama can sun saba holewarsu da shi. Gaisawa suka yi cikin mutunci kana suka gaya mishi police suke so a ba su su je a kama wani. A nan suka gaya mishi abin da ya yi musu. Ai ko ba musu aka ba su mota ɗaya ta 'yan sanda suka nufi gidan Solo. Oga Ibro na zaune a ofis ɗin shi ya ga diran Kolawa tare da ƙawayen Ifunaya. Gaban shi ne ya yi mugun faɗuwa amma ba wurin guduwa. Haka suka tasa ƙeyarsa a gaba har ofis ɗinsu. Mugun duka suka yi mishi tare da horo mai tsananin gaske, kasancewar umarnin DPO ne. Suka tambaye shi wanda suka saka shi wannan mugun abin da yake yi. A nan ne fa ya zayyano su Alhaji Tasi, ciki kuwa har da sunan Hajiya Zulfa wanda su Fido sam ma ba su san da labarinta ba. Hajiya Zulfa wanda su Fido sam ba su san da zamanta ba. Yallaɓai, a takura shi, muna son sanin cikakken bayani akan Hajiya Zulfa, cewar Ladiyo. Ni ma zan iya ba ku wani bayanin a kanta domin na san ta farin sani. Hajiya Zulfa attajirar mace ce mai matuƙar ji da kanta. Ita ɗin 'yar attajirin mai kuɗi ne kuma Balarabiya ce. Hakan wani ɗan ƙasar nan ya auro ta, Alhaji Sidi, wanda ke ji da kuɗi da kuma mulki. A lokacin da ya aure ta, domin mataimakin gwamna ne, sun yi rayuwa mai tsayi kafin mijinta ya rasu ya bar mata dukiya mai tarin yawa, ga kuma ta mahaifinta. Hakan ya sa take da dukiyar da ita kanta ba ta san adadinta ba. Tun kafin mijinta ya rasu, Hajiya Zulfa ta kasance harijar mace. Sam mijinta ba ya iya gamsar da ita, haka ya sa take tarayya da mata, kuma ita a shirinta mace ɗaya ba ta isarta, sai ta haɗa da group Da group. Idan namiji ta so shi ma zai kawo kanshi, har sai an yi mata cin Allah tsine uwar mai ƙarya tukunna hankalinta ke kwanciya. Mijinta ya san hakan, amma dole ya bar ta domin yana mugun son ta. Kuma yana son a ce ya fi kowa, ya sa ya auri mata ƙabilan da ta fi kowacce ƙabila daraja. To a bisa wannan dalilin ne ya bar ta tana yin yadda take so ba tare da ya taka mata birki ba. Bayan rasuwar mijinta ta buɗe sabon babin holewa domin tana da dukiyar da za ta yi duk yadda take so ba tare da an ɗaga mata yatsa ba. Kana Hajiya Zulfa duk da wanka duk har da wanka tana da wanda ke mata shi balle sauran ayyuka. Hakan take da isa da kuma iko domin duk abin da ta saka a gaba sai ta same shi ko ta halin yaya ne. Wannan shine kaɗan daga cikin tarihin Hajiya Zulfa da na shina. Ban san ko akwai wanda ni ban shina ba. Ya ƙarasa zancen yana kallon su dukansu. Ajiyar zuciya suka sauke suna jinjina girman lamarin Hajiya Zulfa. Lallai wannan tana buƙatar zama na musamman kafin su tunkare ta, domin ga dukkan alamu ko ni. Don gaskiya wannan sai an mata shiri ba na kaɗan ba. Wannan tunanin suka yi suke yi. Suka ji police na cewa, "Wannan ogan naku ya ce kuma a cikin kaso huɗu na 'yan daban da ke bibiyar rayuwarta, uku nata ne, ɗaya ne kawai nasu. To fa yanzu menene mafita, babies? Domin zance na gaskiya mu kanmu ba za mu iya ja da Hajiya Zulfa ba. Mafi dacewa kawai ita yarinyar da take so ta miƙa kanta gare ta kawai ta huta, kuma ko ba komai za ta samu kuɗi na gaban kwatance mai tarin yawa sosai." Wani mugun kallo suka yi mishi a tare kafin suka miƙe suna faɗar, "Ka ajiye mana karen farautar nasu, muna dawowa yallaɓai." "An gama, big girl." Haka suka fice daga station ɗin. Wayar da suke magana da Ifu suka kira suna shaida mata za su zo gidan da take yanzu domin akwai maganar da za su yi. Haka ya sa ta ce su faɗa mata inda suke, za ta saka a ɗauko su a kawo su inda take. Gaya mata suka yi, ita kuwa ta saka aka kira mata Imran, ta tura mata number Ladiyo. Ita ce ta yi masa kwatancen inda suke, ya je ya ɗauko su ya kai su gidan. Zaune suke dukkansu a falo suna gaya mata abubuwan da suka kasance. Ta yi matuƙar farin cikin yadda suka yi mata ganin su Alhaji Tasi, yadda duka shirinta ya tafi normal, sai dai kuma hankalinta ya tashi da jin bayanin Hajiya Zulfa. Cikin fargaba ta ce, "My friend, wai ni ne wai ni ma wai ni na tsokale mutane ne suka saka ni a gaba haka? Shin ni kaɗai ce mace ko ni kaɗai ce ke da abin da suke da buƙata ne? Ni na rasa wannan bala'in da me ya yi kama." Ta ƙarasa zancen tana rushewa da wani irin kuka domin abin ya fara fin ƙarfin tunaninta. Rungume ta Fido ta yi tana faɗar, "Ki yi haƙuri Ifu, kowa da nashi ƙaddaran, mu ma ba mu san me yasa haka ke faruwa ba. Sabida hakan kawai abin da za ki gudu daga garin nan. Kin ce mana wannan ustaz ɗin da kika aura kina son shi ko?" Kai ta ɗaga mata alamar eh. "Good, to yanzu ke kina son shi, kin yarda za ki iya zaman aure da shi?" Cewar Refa. Ɗagowa ta yi tana kallon su kafin ta ce, "A duk faɗin duniyar nan a yanzu bana jin zan iya rayuwa da kowa sama da shi Refa. Ina mugun son sa, ina mishi son da bana yi wa kaina. Zan iya mallaka mishi gaba ɗaya rayuwata. Ƙawayena, kuma ku taya ni son abin da nake so. Kun ji, domin bani da wasu abin da zan kira nawa sama da ku." Ta ƙarasa zancen tana share ƙwallon idonta. Wani irin rungume ta suka yi suka duka duka uku suna ƙwalla. Su ma cikin muryan kuka Fido ta ce, Mu ma muna son shi, my love, dole mu so abin da kike so. Haka ne tabbas, ki kwantar da hankalinki. Mu ma muna son mijinki, kin ji ko Ifu? Ladiyo ta faɗa tare da ɗagowa tana share mata hawaye. Allah sarki, duka duka ni ma naku ɗan Bello. A nan zan dakata. Mu haɗu.